Manya-manyan abubuwan da aka fi aikatawa a cikin watan Ramadana abubuwa ne guda takwas. Sannan na farko da ake yi a cikin wannan wata na Ramadana mai gabatowa shine yin azumin watan Ramadana. Wannan azumi da ake yi na watan Ramadana, wato babban daraja ake samu a gurin Allah, kima ake samu a gurin Allah, gafara ake samu a gurin Allah, ‘yanci ake samu daga wuta da kuma alkawarin shiga aljanna. Wannan azumi da muke yi guda 29 ko 30, kowane azumi ƙwaya ɗaya idan Allah ya karɓa, to zai nisanta ka daga wuta, zai buɗe maka ƙofa aljanna. Sannan zai baka lada, zai nisanta ka da wuta kamar tsawon shekara 70 da inda wuta take da inda kake. Sannan gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta maka abin da ya wuce na zunubinka. Kai ko bakinka ne ya bashi, wannan bashin da ke fita daga bakinka ya fi almuski kamshi a wajen Allah subhanahu wataala. As-sawmu junnatu, garkuwa ne minan nari. Saboda haka kun ga kenan a tsaya a inganta azumi, a san hukunce hukuncensa da ladubbansa, a kiyaye abin da ke lalata shi ko ya tauye shi ko kuma ya kwashe ladansa ko kuma ya lalace. Tun ya koyi ilimin ya ake yin azumi tun daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana. Abin duk da aka ce mutum ya nisanta na kalle-kalle da idansa, na jiye-jiye da kunnensa, na shaƙe-shaƙe da hancinsa, na faɗe-faɗe da bakinsa, na taɓe-taɓe da hannunsa, na tunani-tunani a ransa, mutum ya ƙoƙari ya nisanta kansa. Domin abu na biyu da ake samun gafara da shi a Ramadana shine sallah, qiyamul laili, tahajjudi, asham, shafi'i da wutiri da sauran nafilfili, wanda hadisin Ummu Salama ya zo, duk mutumin da ya kiyaye raka'a 12 kullum baya fashi, Allah zai buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya ce zaɓi ta inda kake so ka shiga. Kai raka'a huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Sannan kuma kai sallah, kai shafi'i da wutiri raka'a uku, sannan kuma kai wato asham raka'a 10. Ko mutum yana da dama ya sallar duha, tana farawa daga 2 zuwa 4 zuwa 6 zuwa 8, kai har ma raka'a 12. An ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi raka'a 12 da rana. Wasu sun ce sallar duha ce, wasu sun ce ramuwa ce ta sallar dare. Kun ga ashe kenan yawaita sallah a cikin watan Ramadana da halattar jam'i, kakka bari salloli su dinga kubuce maka a jam'i. Wannan yana cikin abin da ake samun gafarar Allah da jin kansa da afuwarsa da rahamarsa a cikin Ramadana. Sannan na uku, abin da ake samun gafara da shi a Ramadana shine karatun Alƙur'ani da halattar majalisi inda ake tafsiri. Ka ji me Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi, ka ji me Allah ya ce a bari domin ka bari. Kuma ka dinga sauraron Alƙur'ani, a rage sauraron waƙoƙi, a rage kallon fina-finai, a rage abubuwa da yawa da ba su da lada. Ko da ma a ce abin da ba lada ba alhaki ne, a bashi, balle kuma abin da an kalle shi alhaki ake kallo. Hotunan batsa, kallon mata, sauraron waƙoƙi masu tada sha'awa, zaman banza, karta, ludo, caca da duk wani ɓata lokaci a majalisi, kamar yadda gurin ya zama gurin sauraron Alƙur'ani. Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, ga application nan kala kala, zaka iya downloading din duk wani malami da kake so a duniya kake jin daɗin karatunsa. In ka shiga zaka samu application na karatunsa tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Sannan kuma ga tafsirai nan ana yi a rediyo, ana yi a talabishin, ana yi a kan social media, ana sakawa. Duk inda ka duba ga majalisi nan daban-daban unguwarku ko ina ana tafsiri. To kaga kenan wata ne na Alƙur'ani, na sauraron Alƙur'ani, na karatun Alƙur'ani, na jin daɗin bibiyan Alƙur'ani, wanda shine abu na uku. Ya ce abu na huɗu da ake samun gafara da shi da ciyarwa. Idan Allah ya baka dama, ko kunu ka dinga yi ko kosai, in kana da hali ka tanadi buhu uku ko buhu huɗu ko biyar, ka samu ana yin kunu a gidanka, ana ɗaɗɗaurewa a leda, a dinga yin kosai ana ɗaurawa a leda, kosai biyar, kunu kofi ɗaya, a fito waje. Wannan da kake ganin wannan ɗan kaɗan ɗin, shi wani wallahi yayi azumin ma bai san da zai sahur ba, wani bai san da zai buɗe baki ba. Kakkare na abin da zaka ba wani, ka ba wani kosai da kunu, ka ba wani dabino, ko ruwan sanyi ne, ko lamurje, ko da a ce ainihin kunun zaki ne, a ce mutum ya fito da shi, ko soɓo ko dabino ne, ka zo da shi masallaci. Domin haka masu hali, masu iko su buɗe wa kansu ƙofa ta ciyarwa da sadaka, ka ba da ɗanye, ka ba da dafaffe. Kai ko ba za ka iya bayarwa ba, in kana siyawa to ka yi ragi, ka ce Ramadan promo, Ramadan sauƙi, Ramadana ya zo, ina sai da shinkafa buhu akan 2,000, 20,000 ko 30, amma saboda Ramadana na mai da shi 25,000. Abu na biyar shine yawan addu'a. Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30, duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30, duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah baya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali. Bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne. Kai amfani da Ramadana, mu yi amfani da wannan lokuta mu wa kanmu addu'a mai kyau, mu jawo kanmu alkhairi, mu yi wa iyayenmu, mu yi wa ƴaƴanmu, mu yi wa matanmu, mu yi wa shugabanninmu, mu yi wa malamanmu, mu yi wa ƙasanmu, mu yi wa al'ummanmu. Musifar da muke gani tana ta cin wuta a duniya, mu yi ƙoƙarin Allah ya dakatar da Ta a can ya kashe ta, kada ta ƙaraso cikin mu. Mu yi ƙoƙari mu yi addu'a shugabanninmu, Allah ya cusa musu tausayi, cusa musu adalci, ya cusa musu wato kewaye su da mutane na ƙwarai domin su ci gaba da aikin alheri, ba waɗanda za su dinga ziga su suna ba su shawara gurguwa, in an faɗi a faɗi su yi ta dariya ba. Wannan addu'a ɗin wajibi ne mu yi wa shugabanninmu ita, domin dai su suke shugabancin, ko ba yadda za a yi, dole a ci gaba da yi musu kyakkyawar addu'a. Wannan yana cikin abu na biyar da ake mai da hankali a cikin Ramadana. Abu na shida shine shiga itikafi. In kana da hali, ko kwana ɗaya ka itikafi. Wataƙila a rayuwarka baka taɓa yin awa 24 a cikin masallaci ba tun da kake a duniya. Sauran ka shiga masallaci, Allah Allah kake ce assalamu alaikum, kafin ma kai subhanallahi 33 wani ya fice waje. Kai ka ce masallaci wani wuta ce a ciki, ko wani zafi ne, ko wani ɗumi ne, ko wata wahala ce. Ba a son zaman masallaci. Ko juma'a ne ba a son a zo da wuri, kai da ake son tun 9 ka zo masallaci, ka buɗe Qur'aninka, ka karanta suratul Kahfi, ka wa Annabi salati dubu dubu, kai tai har lokacin sallah, kai addu'a, kai ƙoƙari ka itikafi ko na kwana ɗaya ne, awa 24 kai a masallaci. In ko kana da hali, ka aje komai, ka aje kasuwancinka, ka aje komai, ka kashe wayarka, ka shiga masallaci kai kwana 10, ba abin da kake sai ambaton Allah, sai zikiri, sai salati, sai istighfari, sai karatun Qur'ani, sai tunanin makomaka in ka mutu. Wannan shine itikafi, ana yin sa a Ramadana kwana 10. Abu na bakwai shine neman daren Lailatul Qadari. Allah cikin rahamarsa ya san shekarun mu ba sa yawa, mafi yawa 80, in kai nisa ka kai 80, shi ma ka karasa da ciwo, ashima ne, hawan jini ne, ciwon zuciya ce, ciwon diabetes ne, wane ne wane ne, da shi ake karasawa. Jakakka biyu, ɗaya ta kayan sawa, ɗaya ta magani. Haka muke karasa rayuwarmu. Kullum kana bakin likita in ma ka kai 80 ɗin kenan. To kun ga ashe sai Allah ya ware mana dare ɗaya, a dare ɗaya Allah ya zuba shekara 84 a cikinsa, wata 1000. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Ya fi wata 1000. Wata 1000 shine shekara 84 da wata 6. Ba za ka samu lokacin da za ka yi ibada ba, amma sai Allah ya ware maka dare, ce tashi kai sallah, tashi kai salati, tashi kai istighfari, tashi ka tsaya ka kalli gabas kai ta roƙon Allah. Idan kai sa Allah ya karɓi wannan daren, zai maka adding a cikin littafin ka cewa ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi dare a kwanakin ƙarshe, ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko 29. Kai dai ka san kayi bacci na kwana 365 a shekara, kwana 365. Ware kwana 10 kawai kai ibada, ai ba wani matsala ba ne a cikin kwana 365 da muke da shi a shekara. Ko ma da a ce kwana 10n ƙarshe na Ramadana ka rage baccin dare kai da rana, ai akalla dai ka amfana da waɗannan darare kuma ka samu lada. Sannan abu na takwas shine yin umara. Wanda yake hali, yake da iko, ya je ya umara a Ramadana, domin yin umara a cikin watan Ramadana yayi daidai da kamar kayi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya je yayi haji ƙwaya ɗaya ne a rayuwarsa, yayi umara sau huɗu. Bayan ya dawo daga aikin haji, sai tare da wata mata a gona tana ban ruwa, sai ce, "Wance, ya biki je aikin haji ba? Gashi duk jama'a sun bi ni haji, da mata da maza da yara da sauransu." Tace, "Ya Rasulullah, abin hawa biyu muke da shi, daga ni da mata da ni da mijina da ɗana. Su suka hau guda ɗaya suka tafi ai haji, ni kuma na tsaya nake ban ruwa da ƙwaya ɗaya." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To idan Ramadana ya zo, ki je ki umara a Ramadana, daidai yake da kin yi haji tare da ni." Kisa an kana da hali, bayan ka taimaka wa makota, kakka ɗebe kuɗin gaba ɗaya, baka sai gero ka raba ba, baka sai shinkafa ka raba ba, baka sai masara ka raba ba, baka raba abin nan shuga ba, ka kwashe kuɗin gaba ɗaya ka tafi umara. Amma kana da hali, ka yi ciyarwa kuma ka ɗauka ka tafi Ramadana ka je kai umara, ladan da zaka samu ba kaɗan ba ne. Ga ladan yin kanta umarar, ga kuma ladan kasancewa ka a Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda kake tsakaninka da inda Annabi yake kwance ba nisa. Wannan babbar daraja ce. Kuma ka dawo Maka, ka zo ka dinga sallah a harami. Kowace sallah a harami guda ɗaya daidai take da irinta irinta guda 100,000. Azahar 100,000, la'asar 100,000, magariba 100,000, isha 100,000, asuba 100,000. Mun lissafa sallar 100,000, ba za ka yi sallah 100,000 ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shine daidai da wato kowace sallah a harami za ka samu ladan shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Wanda yake da hali ya bari a bashi a baya? Akwai kuɗinka a jihunka, ka ƙi zuwa umara kuma a Ramadana, kuma ga dama ta samu bayan ka taimaka dangi. Wani sai kaga ya kwashe kuɗin bai ciyar da kowa ba, ya tafi umarar. To ba irin wannan muke so ba, wanda zai haɗa biyu, yayi ciyarwa kuma ya tafi ya je ya umara. To muna fata Allah ya amsa mana, Allah ya karɓi ayyukanmu.